وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن، وما تتلو منه من قرآن، ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيدون فيه، وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa, yau muna Alhamis kenan, 2 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan biyu miladiya haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam shekara ta 2020 wato da shida kenan. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya muka fara, kuma muna cikin Suratu Yunus. Mun ɗauko bayanai, mun yi kusan kai ƙarshen bayanai a cikin aya ta 60 zuwa 61, ko mu ce aya ta 61, sai lokaci muna halinsa. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi akan wannan ayar bi idnillahi ta'ala a cikin Suratu Yunus a shafi na 215, aya ta 61. Wa ma takunu fi sha'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن، وما تتلو منه من قرآن، ولا تعملون من عمل، ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيدون فيه، وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Na'am, kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu rinka taɓo waɗansu mas'aloli da suka shafi azumi, qadayal mu'asira, saboda muhimmancinsu. Haka ne ko ba haka ba? To yau ma insha Allahu ta'ala za mu ɗan fara da su don saboda qadayal mu'asira suna taimaka ma ɗalibin ilimi wajen fahimtar ruhi na shari'a addinin musulunci, cewa kuma addinin musulunci ya dace da kowane zamani, ya dace da kowace al'umma. Al-islamu salihun li kulli zamanin wa makan. Ƙadiyya ta farko da za mu buɗe da ita shine ƙadiyya ta ganin wata, wadda tana daga cikin ƙadiyyoyi waɗanda suka fi kawo cece kuce. Duk shekara in ta kewayo sai an tattauna.
Wani ya tattauna da wani saboda neman dalili, wani kuma saboda dama yana jiran lokaci ya bata ma wani da rai. Kasan shi wani fatawa ta don ɗaya bata ma wani da rai zai yin ta. Wani kuma raddin shi ba don ya bata ma wani da rai ko ya gyara ma wani da rai. Kenan kaga babu addini, ba don Allah aka yi ba kenan. To shi yasa waɗansu maganganu da zaka gani a cikin internet da waɗanda zaka gani cikin WhatsApp, zaka gane ba don addini aka yi su ba. Dama wani yana da ciwon wani ne, an gane ko, yana da cikin shi na wata 8, wata 9, yana jiran dama watan Ramadan ya yi aihe shi. To a takaicen takaitawa, mas'ala ta ganin wata zaka ba ta ɓangarori ne wato guda biyu. Ɓangare na farko shine ɓangare na nassoshi da suka zo a cikin wannan mas'ala, muna ganewa. Ɓangare na biyu kuma ɓangaren mas'alolin da suke da alaƙa na zamani waɗanda za a yi istinbati ko ƙiyasi. Ban sani ko mun fahimta ba. Sai kuma ɓangare guda biyu na karatu, ɓangaren ta'sil, ƙa'idodin da za ka bi ka fitar da waɗannan abubuwan da aka tattauna a kansu, ɓangaren tatbiq, ka tabbaka waɗannan ƙa'idodi akan nasoshi. Ban sani ko muna fahimta ba. Asalin wata, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wata don ya zamanto alama ne ganin shi game da harkokinmu na ibada da na rayukanmu na yau da gobe. Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Kaga nan da Allah ce qul hiya mawaqitu, ka ce mawaqit abubuwa ne na sanya lokuta ko na gane lokuta, sai ce mi linnasi, linnasi ga mutane gaba ɗaya, bai ce lil muslimina ba. In tabe saboda an ce annasi ya shafi kowa da kowa, don haka kafirai ma ya halatta su yi aiki da wannan wata don shine tsarin Allah. An gane ko, wannan tsari da suka bi na tsarin shekaru waɗancan ba nasu ba ne, don Allah ya ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Tsari ne na Allah wanda shine Allah azza. Ashe duk wani tsari da zai zo na sana shamsiyya, an gane ko kuma wani shekara mai wata 9 ko shekara mai ko wata mai kwana 20 da abin da mai kwana 28 ko mai kwana 31, wannan duk ba tsari ba ne wanda Allah ya dora duniya akan shi. Don Allah ya ce fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard, tun ranar da Allah ya halicce sama daga wannan shine tsari na gaskiya. Ashe duk da tsarin da mushrikai suka yi ta kawowa da waɗanda su tura suka kawo, duk gashi Allah ya bayyana. Kuma musamman a suratu Tauba, sura ce ta ƙarshe ƙarshen abin da sauka cikin Alkur'ani, a tsara tsarin lokaci ingantacce wanda ba za a sake samun saɓani a kansa ba. Wanda duk ga ya kauce ma wannan to yayi kuskure, dan a hijjatul wada ne Allah ya sabkar da wannan tsarin. Muna ganewa da kyau? To don haka kenan ganin wata, Qur'ani ya tabbatar da cewa ana iya dubin wata dan gane lokaci. Bal ma Allah subhanahu wataala yayi bayani a ayoyi da dama. Waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatal layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. To nan za mu tsaya bakin wannan saboda gobe idan Allah ya kai mu da sai mu tsakare ayoyi da hadisai game da ganin watan Ramadan da kuma maganganun malamai da kuma dubin wanne ne ya fi kusa da kuma irin matsalar da aka yi istinbati karkashinta a lokacin da aka tara malamai a ƙasar Saudiya a majalis na Rabitatul Alamul Islami, kuma da littafan da za mu yi ishara zuwa gare su, saboda wani an faɗa ba a faɗi littafin ba zai ce ƙarya ne. An gane ko? Shi dai ya ce ƙarya ne ya ji daɗi, ba haka nan ba ne ake abubuwa. An gane ko? Ana iya a faɗi abu ko ba a faɗi littafin ba, tana yiwa an manta da littafin ne ko a'a ana ganin ba sai an faɗa ba. To amma in buƙatar ta kama a faɗi littafin sai a faɗa, in ma safha kake so kuma sai a faɗa, ba shi kenan ba. Allah ya taimake mu. Malam sai ka sake maimaita wannan aya. Wa ma takunu fi sha'ani.
وما تكن في شأن وما تتلوه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيدون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر
Kamar yadda muka sani, tafsirinmu yana gudana ne ƙarƙashin wani tsari da wani manhaji, shine cewa idan muka zo za mu fara karatu, za a fara ne da munasaba tsakanin aya da aya, haka ne ko ba haka ba? Ko kuma asbabun nuzul in akwai. Wani lokaci mu fara da asbabun nuzul, sannan mu zo zuwa ga munasaba, wani lokaci mu fara da munasaba, an gane ko? To bayan wannan kuma daga nan sai a zo zuwa ga ɗaiɗaikun kalimomi, ma'anarsu, musamman tafsiri na Jalalaini ƙasar mu mun saba da shi, zaka ga kalimomin da yake kawowa fassara su yana taimaka ma ɗalibin ilimi, domin shine tafsiri mukhtasar dan gane ma'anar ɗaiɗaikun kalimomi. Abu na uku kuma daga nan sai a zo zuwa ga wato mas'aloli waɗanda suke ƙarƙashin aya, wani lokaci mas'aloli na lugha ko na hau ko sarfu ko balaga ko ilmin lugha, ko kuma mas'aloli na shari'a waɗanda suke da alaƙa da ilmummuka na shari'a ko tafsiri ko abin da ya kama da haka. Haka ne muke tafiyar da karatunmu. To don haka dai munasaba ƙarƙashin wannan aya, wa ma takunu fi sha'anin, jiya mun kawo bayani da Ibnu Ashur ya kawo da shi da mai littafin Ar-Rabt wa Tanasub baina ayatil Qur'anil Karim. Ibnu Ashur ya bayyana cewa wannan wa ma takunu fi sha'anin atafi ce akan wa ma dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi al-kadhiba yawm al-qiyamah, domin nan duk da yake can ana magana ne kan kafirai, me zaton su waɗanda suke ma Allah subhanahu wata'ala ƙarya, sai an ka zo wa ma takunu fi sha'anin, sai an ka shiga zuwa ga magana zuwa ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina fata an fahimce ni, domin ma'ana kamar an yi magana ne da waɗanda ake tsoratar da su, sai aka dawo aka yi magana ga waɗanda ake yi musu bushara. Ban san ko an fahimta ba. Su kafirai bayanin da za a yi musu na tsoratarwa ne, su kuma muminai bayanin da za a yi musu na mi? Na faranta musu rai. Kaga wa ma dhannu alladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba yawm alqiyama, wagga tambaya ce mai ban tsoro. Amma mai aiki na alkhairi, wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fi. Kaga mai aiki na gari zai ji daɗin a ce Allah ya san abin da yake aikatawa, don sakamako yake son Allah ya bashi sakamako. Haka shi kuma mai mummuna aiki, shi kuma bai son a san abin da yake aikatawa, ko ba ka dan ba ne? Shi mummuna aiki matsala ta yi, an gane ko? Ba mai son a ce shi aikata shi ko shi aikata shi. Shi yasa Bahaushe ya ce sheri baka da ubangida. Mutum shi zai yi abu a ce wai abin nan, ce ba a sani ba, shi kuma ya san shi yi shi. Shi an matsalar sharri. Don haka in baka son a ce kai ka aikata sharri, kaka aikata. Kuma shi sharri matsala ta yi, ba ka son kowa ya ganka kana aikata shi. Wal ithmu ma haka fi nafsika, cikin hadisi, wa karihta an yattali'a, ba ka so a ga kana aikata, to dan mi? Shi yasa ko ɗanka baka son ya ga kana aikata mummuna abu, ko matarka baka son ta ga kana aikata mummuna abu. Sai kaga mutum yana zuwa wani wuri sai ya ce to ku diba da ƴan ɗiyan mu ba su zuwa wurin nan. A diba ɗiyan ku ba su zuwa, kenan kai ɗiyan ka ɗaya kaka tsoron su ka su san kana aikata wani abu. To shi Allah da ya halice ka fa. Shi yasa wato sai ku ga duniya hatta da karuwa ba ta son yatta ta yi karuwanci. Sai ku ga ta hi son yatta ta yi aure, ta ce to mu dai mu riga mun haɗa, sai dai abin da hali. Amma yattar ta taso tana son ta samu wani mutum wanda zai aure ta, ya aure ta. Shi yasa sharri ba abun aikatawa ba ne, Allah kai mu na tsari. To ala ayyati hal dai Allah ya ce wa ma takunu fi sha'anin, ba za ka kasance cikin wani sha'ani ba. Jiya bayani ya gabata, shin ko wani dan adam an ka isar da saƙon zuwa gare shi kenan ya ayyuhal insan, ko kamar yadda mai Jalali ya kawo abin nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ake nufi. Wa ma tatlu minhu min qur'anin, ba za ka karanta ba minhu. Jiya bayani ya gabata, shin hudin nan yana kuma zuwa ga sha'ani, ba za ka karanta ba daga cikin sha'aninka, an gane ko? Domin shi duk abin da za ka aikata suna ne sha'ani, sai zamanto minhu ai mina sha'ani, min ƙur'anin sai zamanto min nan bayanin na asha'ani ne, ko kuma ya zamanto badali na wancan, tunda in ya zamanto minhu ya koma zuwa ga alƙur'ani min tanzil kenan, sai ya zamanto min ƙur'anin badali na nashi, ko kuma minhu sai ya zamanto wa ma tatlu minhum, kamar yadda muka yi bayani, waɗansu malamai suka ce hudin nan yana komawa zuwa ga Allah, ai wa ma tatlu minhu ai min indillahi, sai ya zamanto abin karatu wanda ya zo daga wajen Allah, min qur'anin na danga abin karatu. Wala ta'maluna min amalin, ba za ku aikata wani aiki ba, ko ba haka ba? Muka ce nan abin da ake zance da aiki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ake nihi, an ce wala ta'maluna litta'zimi, wasu ka ce a'a wala ta'lamun wala ta'maluna na ana nufin wala ta'maluna min amalin, al'ummar sa ta shigo ciki.
Ina fata ana fahimta ta. To wannan naman ta ji wancan sati ko jiya, afwan, ko in ce a gurguje saboda lokaci ya ƙure ban samu wannan bayani ba. Nan ƙa'ida ce usuliya, malaman usulul fiqh sun ka kawo, kuma malaman tafsiri suna kawo ta. Shine cewa al-khitabu lin-nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khitabun li ummatihi. Idan aka umurci manzo, to al'ummarsa ta shigo ciki ko ba a faɗe ta ba. Domin mi? Li'annahu musharri'un wa muqtadan bihi. An gane ko? Shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana shar'antawa, amma ana nufin da izinin Allah, kuma abin koyi na. To in Allah ya ce yi ko bai ce ku yi ba, magana ta riga ta ƙari. To haka in khitab ya shafi al'umma, to annabinta zai shiga ciki sai in an samu abin da zai keɓance shi. Wanga ka'ida in baka gane ta ba sai ka sha wahala. Kaga da ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa, kaga ya ayyuhan nabiyyu da mutum nawa ake magana? Idza tallaqtum, tumu nawa kenan? Jam'i ne. Bari mu ce idza tallaqtum mu tsaya don kan mu wuce, tunda wancan liltiqa isake ne. Kaga bai ce idza tallaqtan nisaa ba, kenan fa dakhalat ummatahu, ummar ta shiga ciki. Ya ayyuhan nabiyyu, kaji dai ko, lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Satami qad faradallahu lakum, bai ce laka ba, li'annahu muqtadan bihi. Harkar karatu wallahi ba ta son rigima. Mun gane ko? To kenan nan wala ta'maluna min amalin, an gane ko? Ko mu ce wa ma takunu fi sha'anin da manzo ake, wala ta'maluna da manzo ake. Nan alwawu litta'zimi sai zamanto al'umma sa tuqasu li'annaha taqtadi bihi. Ko kace a'a, wa ma takunu an fara da shi, wala ta'maluna sai ta shigo dan dama al'ummar sa taba'un lahu ce. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Shikenan. Mun gane wannan da kyau. Kuma in an umurci masu imani to shi manzo ya shigo ciki, sai in an samu abin da ya fitar da shi. Ina fata ana fahimta ta. Ya ayyuhal ladina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, da masu imani ake, ya shiga ciki. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak. Mun gane wannan da kyau. Hau wala ta'maluna min amalin, ba za ku aikata wani aiki ba, illa kunna alaikum shuhuda, Allah ce face mun kasance masu shaida ko muna halarce. An gane ko? Shuhudan nan in an ce muna halarce, Allah subhanahu wata'ala ya san abin da ake aikatawa, ba ana nufin zatin Allah ya shigo cikin duniya ba. Ina fata ana fahimta ta. Idh tufiduna fihi, lokacin da kuke ta'khuduna fihi kenan kuke aikata wannan aiki, ai al'amal. Tufidu, in an ce tufidu na ana nufin kamar kana aikatawa. Asalin afada shine zubawa, amma na ana nufin kamar lokacin da ka shiga cikin aiki. An gane ko? Sai ya ce wa ma ya'zubu an rabbika, ba zai ɓoyuwa ga Ubangijinka ba. Daga ghaba ya ghibu ne, shine ya ghibu ko? To shi ko wanga wa ma ya'zubu an rabbika, ina fata ana fahimta ta. Imamul Kisa'i daga cikin qurra, jiya mun yi bayanin wannan, shi bai karanta wa ma ya'zubu ba, an gane ko? Sai ya karanta wa ma ya'zibu an rabbika. A ilmu sarf nan na ilmul qira'at yake da alaka da ilmu sarf da nahwu da balagha. Kaga cikin Larabawa akwai masu cewa azaba ya'zubu, kenan yaf'ulu, fa'ala yaf'ulu. Akwai masu cewa azaba ya'zibu, fa'ala yaf'ilu. Kuma gashi Qur'ani ne ya zo da shi. Kenan ilmul qira'at yana da alaka kuma da ilmumuka na lugha, daga cikin su kuma ilmu sarf, domin sanin wasali ya canza ilimi ne wanda ke da alaka da mihi, yake da alaka da ilmu sarf, auzanul af'al. To don haka sai ayi hattara ɗaliban ilimi, ka a ce kaza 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 kaza. An gane ko? To wa ma ya'zubu an rabbika ko wa ma ya'zibu an rabbika dai min mithqali dharratin, gwargwadon zarra. Mun yi bayanin abin da ake nufi da zarra, mun kawo ma'anoni a jiya, kuma muka ce zance mafi inganci ita zarra ba ita ce mafi karanta daga cikin abin da Allah halitta ba, don ya ce wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama, sai ce wala asghara min zalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Imamu Hamza, an gane ko, da kuma Imamu Yaqub da kuma Imamu Khalaful Ashir sun karanta Wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Saura kuma sun karanta wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Anan to yanzu yaya zaka yi? Kaga kai kana aramma, kaji wani ya karanta a nan, ba a can cikin suratu Saba ba, saboda cikin suratu Saba babu bambanci, amma a nan akwai saɓani, wasu sun karanta wala asghara, wasu sun karanta mi wala asgharu. To ya za mu taujihin waɗannan kira'o'in? Wani sai ce kai, duk dai da asgarun nan da asgara duk ɗaya na, sai a ce to me yasa wasali ya canza? Ko ba haka nan ba ne? Ce to da kai wannan sai sha'ani na sai an yi dogon karatu. To kai me yasa ba kai dogon karatu ba? To bari mu ji abin da malamai suke cewa taujihin wannan qira'a a cikin littafin الدر المصون في علوم الكتاب المكنون. Ya kawo wannan, ya ce wa ma ya'zubu, Kisa'i ya karanta wa ma ya'zibu, an gane ko, da sauran bayanai da ya kawo. Sai ce to da an ka ce wa ma ya'zubu, ita kalima ta azaba ya'zibu ko ya'zubu duk mun kawo shi, tana da ya ce abin da ake nufi ai ghaba wa khafiya, abin da ghaba ya faku in ji malaman zaure, wa khafiya da abin da ya boyu. Shi yasa da kaji su Larabawa sun ce azib, suna nufin abin da ya boyu. Shi yasa sun ka ce ma mutumin da ya yi balaguro, alghaibu an ahlihi, sun ka kira shi azibun. Sannan sun ka ce mace ko namijin da bai da mata sai a kira shi al'azibu. Wasu sun ka ce ai ba a cewa al'azibu, sai dai a ce al'azab. A al'azibu ma ana cewa, ana kiran shi a'azab, ana kiran shi azib. Shine suke ce ma tuzuru ko komi gwabro. Kun san sun ce akwai bambanci tsakanin tuzuru da gwabro. Ni dai haka na ji ana cewa, an ka ce tuzuru ka gwabro banna. Shi wai gwabro wanda bai taba aure ba, amma tuzuru wanda ya mata saki kuma yanzu bai da mata, ko haka na suka ce ba? To ni dai wannan ban san shi ba, amma na ji waɗansu malaman lugha suna cewa ba a cewa a'zab, sai dai a ce azib. Amma gashi mai Addurrul Masuni ya kawo shi, ya ce qalu liman la zawja lahu azib. Sannan Imamun Raghib al-Asfahani ya ce al-azib al-mutaba'id fi talab al-kala, mutumin da ya nisa wajen neman ciyawa sai a ce al-azib. Me yasa Laraba suka kira shi al-azib? Saboda wanda je neman ciyawa galibi zai yi nisa, ya faku, ya balaguro, ya bar iyalinsa, ko sai ya je wuri mai nisa sannan ya same ta, ko ba haka nan ba ne? Yace to kuma wa yuqalu rajulun azabun wa imra'atun azaba wa azaba anhu hilmuhu ay ghaba. Kina ana cewa rajulun azabun, mutumin da yake azab, kina ana cewa azab, ana cewa a'zab ga wanda bai da aure. Ina fata an fahimce ni. Da haka kaga wanda waɗansu suke kawo su ce ai ba a cewa haka nan, bai dace ba. Sannan Larabawa in sun ka ce washa'u, akuya, ana ce mata azibun, an gane ko? Abin nan wadda ta yi nisa. Wal azibu al ba'idu al-zahibu anil mar'a. Idan ana tare da dabbobi, wadda ta yi nisa ba a ganin ta, sai a kiranta al azib, wadda ta riga ta yi nisa. To da haka wanda ga cewa ba a cewa bai dace ba. To sai Allah subhanahu wata'ala ce wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama, babu abin da zai fakuwa daga Ubangijinka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gwargwadon azzarra, wala fis sama, a cikin ƙasa ko a cikin sama, wala asghara min dhalika, ko ba haka nan ba ne, wala akbara illa fi kitabin mubin. To ya za mu taujihin wannan? Sai malamai sun ka ce to in an ka karan waɗanda sun ka karanta wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin, waɗanda sun ka karanta wala asghara, i'rabin ta zaka yi shi ta fuska ne guda biyu. Ina fata an fahimce. Ma'ana kenan, domin da an ka ce wala asghara min zalika, zai iya zamantowa ma'atufi ne, ya ɗauki fatha amma matsayin fa'ili yake. Muna ganewa? Kuma fa'ili bai ɗauka fatha, ko ba haka nan ba ne? Da ya ce wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin, intabe, shi ya'zubu an rabbika asalin shi mithqalu dharratin ne, domin azaba mithqalu dharratin an rabbika. To mun faɗa jiya, ana iya ƙara min gaban fa'ili ko maf'uli ko mubtada li ta'kidil ma'ana, don a ƙarfafar da ma'ana. To asalin maganar wa ma ya'zubu an rabbika kenan, asalin shi wa ma ya'zubu mithqalu dharratin an rabbika, ko ba ka nan ba ne? To in an ka ce wala asghara min zalika, sai ya zamanto atafi na mahalli, tunda wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin, an gane ko? Wato min mithqali dharratin, shi min mithqali fa'ilina ya ɗauki kasra, To shi kuma asghara da akbara yana daga cikin mamnu'u min as-sarfi. Maimakon a ce wala asghari min zalika wala akbari, to shi ko siga ta af'alu tana daga cikin auzan ta a cikin mamnu' min as-sarf. Shi yasa sai ya ɗauki fatha. Ibnu Malik ya ce wa jurra bil fathati ma la yansarif ma lam yudaf aw yaku ba'da al radif. Mun ji wannan da kyau. Waɗansu malamai sun ce a'a, ƙira'a da ta ce wala asghara min zalika wala akbara illa fi kitabin mubin, sun ka ce abin da ake nufi la nafiya ce lil jinsi. Sai ya zamanto kenan da an ka ce wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama, magana ta ƙare kenan. Wala asghara, kamar inda an ka ce zalikal kitabu la raiba, la raiba fihi, ko ba ka nan ba ne? La annafiya lil jinsi. To la asghara wala akbara illa fi kitabin mubin, kenan asalin shi la shay'a asghara wala shay'a akbara illa fi kitabin mubin. Mun gane wannan? Sai yasa addalilin da yasa sai ta ɗauki fatha. Su ko waɗanda sun ka karanta wala asgharu min zalika wala akbaru illa fi kitabin mubin, sun ka ce za a iya ɗauke shi a matsayin dama wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin, min wannan ai za'ida ce litta'kidi, asalinta wa ma ya'zubu an rabbika mithqalu dharratin, mithqalu dharratin. Muna ganewa? To kenan tunda mithqalu ya tso damma, wala asgharu, an gane ko? Wala asgharu min zalika ma'tufina akan mithqalu, an gane ko? Wala akbaru illa fi kitabin mubin. Mun fahimci wannan da kyau ko? To waɗannan dai su ne i'rabin da malamai sun ka kawo. In ka diba cikin ad-durrul masun fi ulumil kitabil maknun ya kawo waɗannan abubuwa. Kenan in ka ga dama, waɗansu sun ka ce in ma ka ɗauki wala asgharu min zalika wala akbaru, ka ɗauke shi matsayin mubtada ba matsayin fa'ili ba. Wasu sun ka ce kuma a'a, a ɗauke shi matsayin atafina akan mithqalu dharra, min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama. In ka ce wala asghara, ko kai atafin shi akan mithqal ko kai atafin shi akan dharra, dan dukkan su suna iya ɗaukar raf'a. Intabe, mithqalu dharratin ko wa ma ya'zubu an rabbika dharratun fil ardi wala fis sama. Mun gane wannan da kyau wajen i'rabi. Illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi wanda yake bayyananne. Mas'ala ta ƙarshe wanda za mu kawo a nan shine cewa da ya ce illa fi kitabin mubin, wannan istithna'i ne mufarragh. An gane ko? Istisna'i ne mufarraq, domin da an ka cewa ma ya azubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama wala asgharu min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin, mubtada da khabar in sun ka zo ko lafiya la annafiya li jinsi tana buƙatar ismuha ko khabaruha da za a ce. Kenan dole na an ce illa, tunda magana bata cika ba, bai zamantowa istithna'i ne ba mufarraq ba. Mun gane wannan? To amma a nan sai malamai sun ka ce akwai iskali da an ka ce babu abin da zai boyu zuwa ga Allah, wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Shin za mu fassara shi da istithna'i muttasili ko za mu fassara shi da istithna'i munqati? Tunda dama shi mufarrag ne, shi mufarrag ba a ce mai muttasil a tsarin nahau ko gomi ko munqati. To amma yanzu idan za mu ɗauka a fuskar ma'ana, wanne za mu bashi? Waɗansu ka ce za mu ba shi ma'ana ta istithna'i munqati'i. Kenan wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama wala asgharu min dhalika wala akbaru lakin fi kitabin mubin, yana cikin littafi, lakin babu abin da zai ɓoye ma zai gudu ga Allah. To amma waɗansu sun ka ce a bashi ma'ana ta istithna'i muttasili. An gane ko? Kenan akwai abin da in an ka ɗauka zai iya ta fuskar ɓoyuwa ya azubu zai nisa ga Allah subhanahu wata'ala, alhali ko babu abin da zai nisa ga Allah. Ban sani ko mun fahimta ba. To sai sun ka ce nisanta, idan ka duba cikin at-tafsirul kabir, wato nisanta daga Allah subhanahu wata'ala, kamar da Imam Fakhruddin Razi ya kawo, yake cewa illa fi kitabin mubin, kamar ma'ana in mun ce muttasil ne, kenan akwai abin da yake da nisa ga Ubangiji, akwai abin da bai da nisa ga Ubangiji, ko ba haka nan ba ne? Yace to amma idan ka ɗauki wannan zaka fassara shi ne ta fuskar ba wai dan saboda nisa ba ya buwaye Allah, ya ce don saboda abubuwan da Allah ya halitta za ka ɗauke su kusan gida biyu ne. Qismun awjadahu Allah ibtida'an min ghairi wasita, akwai abubuwan da Allah ya samar da su ba tare da wasita ba, kal mala'ikati was samawati wal ard. Wa qismun awjadahu bi wasitati al qism al awwal, akwai abubuwan da kuma ta fuskar waɗansu abubuwa ne Allah ya samar da su, mithlul hawadith al hadithati fi alam al kauni wal fasad, ko ba karan ba ne? Kamar abubuwan da suke faruwa Na abin nan, wani abu ya faru a wata duniya, daga wannan sai wannan, wannan ya haifar da wannan, wannan ya haifar da wannan, ko ba haka ba? Yace wa hadha yataba'adu fi silsilati al-illiyyati wal ma'luliyyati an martabati wujubi wajib wajib, wujudi wajibil wajib. Ga Allah suke cewa malaman abin ga kalam sai su ce ma Allah wajibul wujud. Amma ala ayyati hal, abubuwan da Allah ya samar, yanzu misali in ka dibi kai wane, Annabi Adamu, in an dibi ta fuskar kasancewa, ya ya kasance? Allah ne ya halicce shi ba uwa ba uba. To sauran fa? To shi ko wane dan wane, wane dan wane, wane dan wane, wane dan wane, wane dan wane. To ta fuskar haifayya waɗansu sun yi nisa daga mi? Daga kasancewa abin da Allah ya so, ma'ana shi na yasa suka yi nisa, amma ba don saboda sun buwaye Allah ba. Shi yasa illa fi kitabin mubin, ko da abin yayi nisa ta fuskar halitta, yana nan da fi kitabin mubin. Ban sani ko mun fahimta ba. Shi yasa kawai zai ce maka to ai an ce babu abin da zai yi nisa ga Allah illa fi kitabin mubin. A'a, nisa ta fuskar kasancewa ake nufi, ba don saboda ya buwaye Allah subhanahu wataala ba. Mun gane wannan? To don haka sai ayi hattara. Malam, mu je aya ta gaba. Wannan aya tana da bayanai ƙwarai da gaske. Ala inna awliya Allah.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am, kamar yadda muka sani cewa tafsirinmu yana tafiya ne akan wani tsari na faɗin munasaba, sannan zuwa ga ɗaiɗaikun kalimomi, sannan kuma zuwa ga fitar da matsaloli da suke ƙarƙashin aya, ko ba haka ba? Wannan aya ta ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun, shi Ibnu Ashur ya ce istinaf, ma'ana farkon magana ne, littasrihi bi wa'dil mu'minina, dan a faɗa ƙarara, shine tasrih, a faɗa ƙarara. Malaman zaure sun ka ce kururu ta suwa, waga Hausa ai baka santa ba. Mun gane ko? In an ka ce kurururu, in idan abin wani abu ya zo ai yana cewa kurururu ko, to shine a faɗa kowa ya ja, sai sun ka ce kururu ta suwa. Sai ka je zaure za ka ji wata Hausa. To isti'nafun ma'ana fara bayani ne, littasrihi, dan a faɗa ƙarara, bi wa'adil mu'minina, ga alƙawalin da Allah ya yi mu'minai, al-mu'rad bihi kenan, wanda an faɗe shi a fakaice, fi qaulihi illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fihi. An gane ko? Wai ma'ana shi Ibnu Ashur yana nufin an yi ma mu'minai alƙawali a dunkule, an gane ko? To yanzu kuma sai aka zo aka faɗi su waye aka yi ma alƙawalin, kuma ga yadda alƙawalin yake, don an ce mi illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fihi. Kaji abin da shi Ibnu Ashur ya fahimta a takaicen takaitawa, ba tare da sai mun ja dogon bayani ba. Shi kuma mai littafin Ar-Rabt wat Tanasub, an gane ko, baina ayatul Qur'anil Karim, Muhammad Sayyid Madi, yake cewa da an ka ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, ya ce lamma bayyana Allah ta'ala ihatata ilmihi bi kulli shay, lokacin da Allah ya bayyana cewa ilminsa ya kewaye komai, wa ihsa'a a'mali ibadihi, kuma Allah ya kiyaye ya kididdige ayyukan bayinsa, wa kitabatiha kenan, kuma Allah ya rubuta, wa kana fi dhalika taqwiyatun liqulubi awliyaihi, wannan zai ƙarfafa zukatan masu imani, wa kasrun liqulubi a'da'ihi, kuma wannan zai karya zukatan makiyan Allah. Zakara huna hala awliyaihi, sai Allah ya ambaci halin waliyansa, wa ma basharahum bihi, qala ta'ala ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Kenan kaga tunda an yi zancen waɗanda sun kai ma Allah ƙarya su shirya, waɗanda sun kai aiki na gari Allah ya sani, to sai aka fara bayani ga waɗanda suke mutane na gari. Ba sani ko mun fahimta ba, domin an ce wa ma zannu alladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba yawm alqiyama, waɗanda sun kai ma Allah ƙarya mutane ne na gari ko ba mutane na gari ba? Ba mutane ne na gari ba. To tunda ga abin nan, to ku kuma masu imani, an gane ko, ku sani cewa duk abin da kun ka aikata Allah ya san da shi. Bushara ce ko ba bushara ba? To sai an ka tahi ga bayani, ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. An faɗi, an yi musu bushara a dunkule, yanzu kuma an zo an fayyace. Mun gane? Shi yasa ilmi na abin da ya shafi wato ilmul munasaba yana taimaka maka wajen fahimtar ayoyi. Yanzu sai mu dawo zuwa ga bayanin ɗaiɗaikun kalimomi, sannan kuma mu shiga zuwa bayanin abin da ya saura na mas'aloli. Ala, an gane ko, a cikin Jalalaini haka ta zo, babu wani abin nan, ala kawai.
Ku saurara, inna awliya Allahi, lalle waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, wala hum yahzanun, sannan kuma ba za su yi bakin ciki ba, fil akhirati, a lahira. Cikin Jalalaini kaga banda fil akhirati babu inda ya ƙara. Haka ne ko ba haka ba? To amma yanzu kuma sai mu dawo mu bi ɗaiɗaikun kalmomin saboda mu ga waɗansu abubuwa da suke cikin wannan aya. Ala mun taɓa kawowa, shine waɗannan haruffan ana kiransu huruful ma'ani. Ba shi yiwuwa ka ce ba su da ma'ana. An gane ko? Kawai wani zai ce ala ɗin nan dai ku saurara. A'a, in an ka ce to mi an ma'anarta, sai ce a'a dai kawai malamai sun ce dai a saurara. Sunanta harful istiftahi wat tanbihi. Muna ganewa? In ka duba cikin Mushkilul Qur'an, Imam Ibn Qutayba ya kawo ma'anoni daga cikin ma'anonin waɗannan babi ya keɓe. Sannan kuma Imam Suyuti a cikin babi na adawat yahtaju ilaiha al-mufassir ya kawo bayani, kuma littattafan lugha sun yi bayanin wannan. Ala, ku saurara. Kaga in jumla ta fara da ala, ana son a yi mi? Ana son ka saurara da kyau. Domin idan mutum ana son ya saurari bayani, za a yi mi? Za a daga murya. Yanzu da an ce ma kai, mi ake nufi? Ana son ka ba da hankalinka. To ala, ku saurara, kaga nan ana son ka saurara da kyau. Sai Allah ce inna auliya Allahi, lalle waliyan Allah. Kalima ta auliya jam'i ne na waliyun. Dukkan sunan da a larabci yake karewa da wato shadda, ya'un mai shadda, jam'in shi na zamantowa akan af'ila'uni. Wannan ka'ida ce sarfiyya mutarida. Ka san mutarida? Tabbatatta. In an ce sakhiyun, sai a ce askhiya'u. An gane ko? Waliyun sai a ce mi? Auliya'u. Wafiyun, Alaramma, aufiya'u. Ghabiyun, aghbiya'u. To ai kara ba da misali. To don haka waliyun jam'i ne na, wato auliya jam'i ne na waliyun. Auliya Allah, lalle tabbat waliyan Allah, la khawfun alaihim, babu tsoro a kansu. A nan idan muka duba sai ka ga khawf yana da mi? Yana da dammataini, amma qira'a ta Yaqub la khawfa alaihim, babu tsoro a kansu. To menene bambanci tsakanin wannan da wannan? Wannan ta ce la khawfun alaihim, wannan kuma ta ce la khawfa alaihim, kuma duk qira'o'i ne ingantattu mutawatirai. An gane ko? Akwai qira'a shadha la khawfu alaihim, damma guda aka yi. Sai malamai suka ce wannan qira'a ce shadha, kuma an cire damma guda lit takhfif. An gane ko? Don a larabci babu wannan. To amma dai qira'a da ta ce la khawfun alaihim ita ce qira'a ta jamhur. Imamu Yaqub ya karanta la khawfa alaihim. To meye bambancin su? Meye ma'anar su? Ko duk ɗaya na mu wuce? In duk ɗaya ne kuma shikenan magana ta ƙare. Wasu ce kai da wanda ya ce la khawfun da wanda ya ce la khawfa duk ɗaya ne. Wani malami da aka kai ma ɗalibai yana karantar da su, dama kun san ana samun malamin da bai karanta abu sai a kai shi karantar da ɗalibai saboda a yi ɓanna, tunda ɓanna ce za a yi. To sai ya zo yana karantar da falsafa, shi kuma malamin falsafa ne, ya je Turai ne ya karanto falsafa. Kaga ma hauka ta karo cikin hauka, tunda ilimin falsafa hauka ce, to kuma ka karance shi da Faransanci ko da Ingilishi, kaga ƙarin hauka kenan. Tunda in ba ka karanta shi da Larabci muna iya jawo ka mu yi maka ruwan ayoyi na Qur'ani da hadisi. To sai aka zo aka sa shi ya karantar da ɗalibai, sai ya zo da takardar shi, dama an yi mai translation, shi bai iya Larabci ba, Ingilishi na karanto, kuma an ce shi zai karantar da falsafa. Sai ya zo ce Bismillahir rahmanir rahim, innal falsafatu. Sai an ka ce ustaz, ustaz, innal falsafata. Yace la la la, ya ce ai falsafati falsafata, almuhimu anta idza fahimta uktub. To duk mutumin da bai son a tattauna a ilmance, sai ka je ce abu kaza bai da amfani, bai da amfani, wannan ba hujja ba ne. Tun da kaga Qur'ani ya zo da ƙira'o'i sun bambanta, to tabbas akwai bambancin. Kuma menene hikima? In an ce la khawfun alaihim a ƙira'a ta jamhur, shine ake kira nafyul wahda, an kore ɗaya. In an ce la rajulun fiddari, babu namiji ɗaya, wahda an ka kore, ana iya samun biyu ko uku ko huɗu. Muna ganewa? In ka ce babu ɗaya, ba kana nufin babu biyu ba, tana yiwa a samu biyu ko uku. An gane ko? Shine ake kira nafyul wahda, daga wahid ne, riƙe da kyau. Amma in an ka ce la khawfa alaihim, muna ganewa, shine nafyul jinsi, An kore dukkan jinsin tsoro. Kenan sai ya zamanto ƙira'ar da ta ce la khawfa alaihim ta fi mi, ta fi ƙarfin ma'ana bisa ga la khawfun alaihim. Mun gane da kyau? Amin wa iyyakum. Kenan in ka ce la rajulun fiddari, ba ɗai yake da la rajula fiddari ba. To kaji la khawfun alaihim, babu tsoro akan su, ko la khawfa alaihim. Sai dai a nan sai ya zamanto to waɗancan an ce ba su da tsoro, nan sai ya zamanto wagga mai kore jinsin tsoro gaba ɗaya ita ta zo. Waccan tana iya ɗauka an kore tsoro ɗaya ko biyu ko uku, to sai wagga ta zo ta ce a'a, jinsin tsoron ne an ka kore. Sai ya zamanto alqur'anu yufassiru ba'dahu ba'dha. Allahumma amin. Wala hum yahzanun, sannan kuma ba za su yi ba, ba za su ji tsoro ba. Intabe, a nan akwai mas'alolin da za mu iya fitar a gurguje, wato wanda suke da alaka da tafsiri. Mas'ala ta farko shine cewa da an ka ce auliya Allahi, intabe, wagga idafa tana iya baka mafhumi, domin waliyai kala kala ne. Da an ka ce waliyullahi, akwai waliyi nawa? Na Allah. Akwai kuma mi? Akwai waliyu shaitan. Shi yasa Allah ya ce auliya Allahi, an kai idafa wilaya zuwa ga wa? Zuwa ga Allah subhanahu wataala. To a nan in zaka tafsirul qur'ani bil qur'an, tunda an ce akwai waliyan Allah, akwai waliyan da ba na Allah ba, shi ba dole ba ne. Ma'ana in ka ce nassi zaka kawo, shi waliyin Allah yana da sifofi, yana da alamomi, ko ba haka nan ba ne? Shi ma waliyin shaitan yana da nashi. Shi yasa ba mutum ne da zakwa ce jama'a ni waliyi ba ne. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ko ba haka nan ba ne? Waliyan da sun kafi kowa waliyantaka, martaba ta farko ta waliyantaka su wane ne? Annabawa. Su ne auliya'ullahi na farko, sannan sahabbai, sannan to kuma ba tallan waliyantaka za ka yi ba. In kai mai tsoro diwo da kaga mutum na talla, misali alaran bari mu ji mu saurara, da kaga mutum na talla abu, galibi wallahi bai da shi. Yanzu shugaban kasa misali, zan ba da misali yanzu, dan Allah sai shugaban kasa ya zo, sai ya zo ya iske ko ce assalamu alaikum, sai mun ka ce alaikum salam, sai ce jama'a ni ne shugaban kasan nan. Fi fa'ida? Mai kuɗi wanda lalle tabbas an san mai kuɗi na, sai zo ce assalamu alaikum, mun ka ce alaikum salam, sai ce ni kun san jama'a ni mai kuɗi ne, ni ne Alhaji wani. Fi fa'ida? To da mai ilmi da mai kuɗi da mai mulki da wanda Allah ya ba, in dai akwai, galibi ba su taɓa zuwa su ce mutane su ne awwane ba, don la yahtajuna ila zalik. To amma ga sifofin su, bari mu ji abin da Allah ya ce: ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Kaji sifar su, alladhina amanu wa kanu yattaquna. Muna ganewa? To amma a nan akwai waliyan da ba na Allah ba, waliyan shaidan, kuma Allah ya faɗi wannan: wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Kaji ila awliyaihim. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu. Kaji awliya'a. Ina fata na fahimta ta. Sannan kuma Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd. Sannan kuma ya ce al munafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd. Kaga sashen su yana tahiya tare da suna, waliyan juna suke. Sannan su ma kafirai, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Kaji akwai wilaya ta shaitan. Ina fata an fahimci da Allah ce faqatilu awliya ash-shaytan inna kayda ash-shaytani kana da'ifa. Yace inna ma dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'a fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Kenan dole sai mun yarda cewa akwai waliyan Allah, akwai waliyan da ba na Allah ba. Waliyai na Allah za a dora su akan mizani na Alqur'ani da sunna, sai a gane lalle tabbas wanda ya fi kowa bin Allah, kamar yadda annaba su ne martaba ta farko ta waliyantaka, waɗanda suka fi kowa bin Allah, suka fi kowa bin manzannin Allah, to su ne waliyan Allah na gaskiya. Daga lokacin da ka bijire ma shari'a, to ba kai ba waliyi ba ne. Domin mai alamar waliyantaka shine biyayya zuwa ga Allah, babu wanda kuma fi annabawa biyayya zuwa ga Allah. Ɗaya, mun ji wannan da kyau ko? To na biyu kuma wata mas'ala mai hatsari shine cewa nan Qur'ani ya rarraba waliyai, kuma wani lokaci Qur'ani ya nuna dukkan Allah shine waliyin kowa. Don ya ce thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq. Kaga duk wanda za a mayar zuwa ga Allah ya koma Allah ne majibincin lamarinsa, ko ba ka nan ba ne?
To kuma Allah ya ce kafirai ba su da wali, don Allah ya ce zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina, ya ce la maula lahum, ba su da wali. Kuma ya ce thumma ruddu ila Allah maulahumul haq, kuma da musulmi da kafiri dukkan su ga Allah za su koma. To ya za a yi da wannan? Sai ka ce akwai alwilaya al'amma, akwai alwilaya al-khassa. Wilaya amma ita ce ta rububiyya, Allah shi ya halicci kowa, shi yake tafiyar da al'amuran kowa. To thumma ruddu ila Allah maulahumul haqq. Akwai wilaya ta alwilaya al-khassa bit ta'yid wan nasr, Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Alwilaya al'amma wal wilaya al-khassa. Mun gane wannan da kyau? La khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Menene bambanci tsakanin khawfu da hazan? Al khawf ala ramma galibi shine abin da zai zo gaba, akhafu kaza, akhafu, akhafu. Ahzan shine abin da yake da alaka da abin da ya wuce. Muna ganewa? Shi alhuznu yana da alaka da abin da ya wuce. Yani mutum yana bakin ciki akan kaza, kenan abin ya riga ya wuce. Alkhawfu kuma abin da zai zo, ko ba haka nan ba ne? Amma waɗansu malamai sun kace cikin larabci, Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin, a cikin tafsirin cikin suratul Tauba yake cewa wani lokaci larabawa in sun kace alhuznu, an gane ko, suna nufin alkhawfu. Don Allah ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana, ay la takhaf inna Allah ma'ana. Waɗansu malamai haka sun ka fassara, in ji malam Ibn Uthaymin. In ta yi ma daɗi ka amsa, in ma ka da ma daɗi ma ka amsa. Mun gane wannan? To ala ayyati hal dai sai Allah ya kore musu abubuwa guda biyu, la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Mun gane wannan? Saboda mi? Saboda dan adam abu biyu ne a matsalarsa, shine cewa yana jin tsoron mi zai bari lokaci, mi zai zo gaba. Shi yasa kuke ganin da abu ya zo sabo ko alkhairi na mutane tsoron shi suka yi, saboda ba a san yadda yake ba. Shi ko bayan ka kana jin tsoron yadda zaka barta. To duka sai Allah subhanahu wataala kore masu imani. Ko yanzu duk mutum yanzu zaka ga mutum, musamman dattijo mai iyali ko mutumin da yake da al'umma jagora ko wanda yake da wani kamfani yana da yara ƙarƙashin sa, idan ya fahimci cewa zai bar kamfanin, zai ritaya ko zai mutu, to babban abin da yake gaban shi abubuwa ne guda biyu. Ana fahimta ta? Yana bakin ciki akan irin asarorin da aka yi ko kuma irin matsalolin da suka faru, sannan yana jin tsoron me zai zo gaba. To sai Allah ya kore muku ɗiyanku da za ku bari, dukiyarku da za ku bari, in dai kun yi min aiki ni Allah. Ana ji ko? To la antum tahzanuna, ba za ku yi bakin ciki ba, ni Allah ni zan tsare su. Muna ganewa? Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Ko ba haka nan ba ne? Wa amma aljidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahumma wa kana abuhuma inna waliyya Allahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla. In ka yi ma Allah aiki, bari jin tsoron yadda bayan ka za ta kasance, no problem. To la khawfun alaihim, kun babu tsoro gare su, saboda kai da za ka tahiya yanzu za ka haɗu da wane? Za ka haɗu da Allah rabbul alamin. Shi ko almu'min idan zai haɗu da Allah, ahabba liqa Allah fa ahabba Allah liqa'a. Malam, bar wannan aya haka, mu je alladhina amanu. Amin.
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
To in muka duba alladhina amanu wa kanu yattaqun, ko ba mu duba cikin tafsiri na at-tahrir wa tanwir ba, ko ba mu duba cikin ar-rabt wa tanasub baina ayati al-qur'ani bana Muhammad Sayyid Madi, ko ba mu duba cikin littafin wato mushaf darus sahaba na tanasub wa tanasuq baina abin nan, ko ba mu dube su ba, shi alladhina amanu wa kanu yattaqun yana da alaka ne da fassara ta auliya Allah. Amma kafin mu je wannan, saboda akwai wata kaya, wannan kaya ya kamata mu share ta, an gane ko? In muka duba cikin Jalalaini bai kawo wani abu ba. Alladhina amanu ya ce hum ya kawo ko? Hum su ne waɗanda alladhina amanu suka yi imani, an gane ko? Sai yayi alhasfu, suka yi imani da wa? An gane ko? Eh, suka yi imani da wa? Domin imani intabe ya kamata a yi taqyidin shi.
An gane ko? Amma nan bai ce alladhina amanu ba, sai ya shafe abin da ake imani da shi don ya sifanta su da awliya Allahi. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Alladhina amanu su ne wanda sun kai imani kenan, amanu billahi wa rusulihi wa bi jami'i ma yajibu an yu'mana bihi wa kanu yattaqun, kuma sun ka kasance suna jin tsoro. Yace yattaquna Allah, diba cikin Jalalain ya ce yattaquna Allah, suke jin tsoron Allah, bimtithali amrihi, suna bin umurnin Allah ko wa nahyihi. Ba a ce imtathala nahyahu, sai da a ce taraka nahyahu, amma kana iya fahimtar wannan wajtina bi nahyihi kenan, sun nisanci abin da Allah ya ce a nisanta. Mun ji wannan da kyau. To a nan kafin mu je bayani, shi allazina amanu ɗin nan, kaga mai Jalalain ya kawo hum, ma'ana humul ladhina amanu. Sai malamai sun ka tafi wajen i'rabin allazina din, shin mi matsayin mi yake? An gane ko? Waɗansu ka ɗauki allazina, in ji mai Addurrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun, a matsayin marfu'i shike. An gane ko? Khabaru mubtada'in, kamar da mai Jalali ne ya kawo. Tunda an ce wato matsala allazina yana daga cikin almabni, abin da wasalin shi baya canzawa. In cikin halatul jarra yake ko kasra ko damma, duk dai allazina yake, illa lugha qalila wadda Ibnu Malik ya kawo, suna kawo damma a wajen wawun allazuna a cikin mubtada. Amma lugha ashharul lughat wa wato wa aktharuha intisharan, su allazina ko rafa'a ne ko damma ko komi dai allazina ke ɗauka. To shi yasa sun ka ce to nan allazina yana matsayin khabaru mubtada, humul ladhina sai da manto marfu'i na kenan. Waɗansu ka ce a'a, khabarun thani, da an ka ce inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna, to alladhina ce zaman to khabar na inna na biyu. Ina fata an fice ni, tunda inna tana buƙatar mi? Ai jumlar la khawfun alaihim wala hum yahzanuna, ai ita ce matsayin khabar na inna, inna awliya Allahi, wannan jumla matsayin khabar take. To allazina sai ta zamanto wato ita ma khabar ne na biyu. Ba sani ko mun fahimta ba. Wasu sun ka ce a'a, au alal ibtida'i, wasu sun ka ce shine matsayin mubtada. An gane ko? Kenan allazina amanu wa kanu yattaquna mubtada, lahumul bushra shine matsayin khabar. Ko dan sun ka ce a'a, alan na'ati ala mawdi'i awliya'a. Ina fata an fahimce ni. Sun ka ce da an ka ce inna awliya Allahi, asalin shi awliya'ullahi la khawfun alaihim. To tunda awliya'u yana ɗaukar damma inda ba a sa inna ba, to allazina raf'an nan yake ɗauka a matsayin can da kafin inna ta shiga cikin awliya'a, wato damma yake ɗauka. Mun ji wannan da kyau ko? To wannan shine abin da waɗansu malamai sun ka kawo. Waɗansu kuma suka ce a'a, rufi'a bil ibtida'i qabla dukhuli inna wa ala al badli fil mawdi'i. An gane ko? Sannan waɗansu daga cikin malamai sun tafi cewa shi allazina, an gane ko, wato matsayin majruri yake, ma'ana jarra yake ɗauka. Mi dalilin jarra? Sun ka ce la khawfun alaihim, alaihim ala harful jarri ko, him ɗin nan damirun ne muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahallil jarri bi ala, amma bai ɗauka mi mabniyun ne. Sai an ka ce to allazina badalina na hum, haka sun ka ce. Ina kawo wannan ne saboda mai rigima irabin Qur'ani shi shirya maka ne. Waɗansu malamai sun ka ce a'a, shi allazina matsayin mansubi yake, ba marfu'i ba ne, ba majruri ba ne. Sun ka ce mahal, domin auliya Allahi ya ɗauki fatha, to shine allazina. Tunda auliya ya ɗauki fatha, shi ma allazina badalin shi ne ya ɗauki fatha. Ina fata an fince ni. Waɗansu sun ka ce a'a, in an ka ce allazina kana iya ɗauka shi mansubi ne bi fi'ilin muqaddar wa huwa amdahu. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu, ay amdahu alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kadiba cikin, wallahi in kana shiga cikin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun na As-Saminul Halabi, ko professora gare ka cikin ilimin nahwu, wani wuri in ka shiga sai kanka ya ciwo. Muna faɗin waɗannan littattafai saboda ɗaliban ilimi masu zarfafa bincike su san cewa kada ka ji an faɗi magana ɗaya ka saboda ka ce babu wannan, babu wannan, babu wannan. Kai a ina? Yanzu irabin da ya kamata ya kai kusan irabi tara a wuri guda.
Allah ya kyauta. To mi za mu ɗauka a nan? Sai mu koma zuwa ga wato abin da malamai suke cewa da an ka ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, intabe, wa kanu yattaquna, sun ka kasance suna jin tsoron Allah. Nan dukkan damirin da an ka kawo gaba ɗaya ɗinsu na cikin auliya'a na maza ne an ka kawo, ba a kawo na mata ba. Kaga ya ce auliya Allah la khawfun alaihim, ai ba a ce alaihinna ba, kuma ka nan ba ne? Kuma wala hum yahzanuna, ba a ce wala hunna yahzanna ba. Allazina amanu, ba a ce kuma wallati amanu ba, ko amanat ko amanna. Wa kanu yattaquna wa kunna yattaqina, duk ba a kawo shi ba alaran ba. Saboda mi? Litaghlibi janibi dhukuri ala janibi al-inath. Da an ka ce alaihim, tunda ba a kawo alaihin ba, to sun shiga ciki. Al'ada ce ta alqur'ani, ko dan qur'ani yuna sai yadda da wannan. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Bai ce wa kanat min alqanitati ba a alqur'anance. Kuma a ilimin balaga da ya ce allazina amanu, sai ka fi'ili madi, dan imani na farko ana son sai ka tabbatar da shi. Wa kanu yattaquna, sai kawo kanu fi'ili madi, yattaquna, bai ce ittaqau ba, saboda taqawa abu ce ana buƙatar ta maimaita tare da kai. Al-aslu fil iman wa tajaddudu taqwa, duk da yake shi imanin na asali yana nan, shi ma ya tajaddadu, idan taqwa ta zo fa yazdadu, shikenan sai ce wa kanu yattaquna. Dan kakka ce na yi imani shikenan an kare. Masu cewa sun ba mutane kilan aljanna, kai kana da tabbacin yadda mutumin zai rayu? An gane ko? Ko a ni na gane gaskiya. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu bil khawatim, ƙarshe ne ake kallo, ba yanzu ba. Kenan shi yasa ce wa kanu yattaquna, kullun tsoron Allah suka yi, suna nan, suna nan, suna nan, suna nan. Shi yasa ma ko sabon Allah suka yi, Allah faɗa cewa za su dawo. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun. Dan ka shiga aljanna ba shi ke nuna baka sabo ba, amma baka dogewa akan sabon Allah. To amma ina mutum zai cewa shi yayi imani kawai yanzu shi ya zan dan aljanna? A ina ka samu wannan? Ya kai ka gane? Gaibi ne fa, sanin dan aljanna gaibi ne. Shi yasa ma Imamul Bukhari, hatta da waɗanda suka mutu a fagen yaƙi ba a ce musu sun yan aljanna ne. Babu la yuqalu fulanun shahid. Duk wani wanda an ka kashe a cikin hanyar Allah, kana iya cewa shahidi dan aljanna ne, amma baka cewa wani dan aljanna ne, don baka da tabbacin ya mutu a matsayin shahidi. Alamomi na ka gani, ko ba haka nan ba ne? To wannan yana daga cikin abubuwan da dole sai mun yi hattara da su, cewa mutum ya zan kaza, ya zan kaza, ya zan kaza, Allah shine san mai tsoron Allah. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kuma ba a talla imani, ba a talla istiqama. Yau da gobe in kai nagari na, ai kana mu'amala da mutane za a gane ka. Kuma wanda fi kowa cancantan ya san ɗabi'unka, mutanen da suke kusa da kai, ko ba haka nan ba ne? Don wani za ka gane mutumin kirki, amma idan ka je gidansu kan dubi ɗabi'arsa, sai ka samu haƙiƙanin abin da yake faruwa akan shi. Domin ɗan adam kullum yana kyautata mana nesa su yabe shi, ya kuntata mana kusa, saboda bi, saboda ba ruwan shi. Waɗanda Allah ɗaya ne sanin abin da yake faruwa can, kuma yana son a yabe shi. To in duk duniya ta yabe ka, alhali ka zalunci na kusa da kai kuma sun sani, to shi ko Allah fa, akwai bayani. Babu wanda an ka kamin labarin shi fa, halin dan adam ne. Wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lami. Haka sha'irul jahiliya ya ce, wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin, in dai mutun yana wata ɗabi'a, in ji Zuhairu, wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lami. Ko da ya sa tsammanin ɗabi'a shi za ta boyu ga mutane, za a santa. In dai ana tare da kai yau da gobe, yau da gobe, ɗabi'a ka ta gari za ta bayyana, mummuna za ta bayyana. Sai dai ana fatan ɗabi'o'inka na gari su rinjayi mummuna, don ba a samun mutum 100% daidai, bai yiwa. Yake cewa wa man alladhi turja sajayahu kulluha kafal mar'u nublan an tuhsa ma'ayibahu. Wane ne zai cewa duk ɗabi'o'in shi na gari ne? Kai ba annabi ba ne, dole kana da wurin da kake kana da ɗabi'o'i na gari, kana da ƙarfi a wannan ɓangaren, wani wuri kuma baka da ɗabi'o'i na gari. Amma kafal mar'u nublan an tuhsa ma'aibahu, ya ishi mutum abin alfahari ana iya lissafa kuskuren sa. Wani in an ka zo sai a ce to matsala ta ɗaya, biyu, uku, sai a tsaya cikin 100, kaga an samu matsala biyu ko uku ko huɗu ko biyar, ta yi kyau ko bata kyau ba? Wani kuma an ka zo sai a ce to alherin shi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, sauran kuma da sharri na.
Lamari ya ɓaci. To Allah kai mana mai kyau. Amma shi makiyi, idan kana da alkhairi 95, kana da sharri 5, sai ya ɗauki sharrin ka 5 ya tallata ma duniya don ya ɓata ka, ya ɓoye alkhairin ka mi 95. E, masoyin shi kuma ya san da yana da sharri 95, sai ya ɓoye, sai ya ɗauko alkhairin sa 5 ya tallata don saboda duniya ta karɓe shi. Shi yasa sha'ir ya ce a'a, summun idza sami'u khairan dhukirtu bihi wa in dhukirtu bi sharrin indahum adhin. Duk alkhairin da za a faɗi na sai su zan kurami, amma idan an faɗi sharri na adhinu, sai su buɗe kunne su karkada su saurara. Ina fata an fahimce ni. Shi yasa kuma wani in ka gane shi daga nesa sai ka yabe shi, amma in kun kai mu'amala da shi sai ka rena shi. Wani kuma in ka gane shi daga nesa sai ka ji tsoron sa, idan ka yi mu'amala da shi sai ka mi, sai ka yaba shi. Sha'ir ya ce la tamdahanna imra'an hatta tujarribahu wa la tadhummannahu min ghairi tajribi. La tamdahanna imra'an, kakka yabe wani mutum, hatta tujarribahu, sai ka jarraba shi. Mu nan sai kai ta ganin mutum da kace a wancan mutumin kirki na, da an tambaye ka me ya hada ku, ce a wallahi ya dai burge ni, na ga alamun dai, kaga alamun mi gwamna ba shi na bayan dama. Ai duk mugu sai yayi sifofin mutane na gari. Yanzu da ake cewa an kama wata mai hijabi ta yi kaza, ta yi kaza, to mun ji an kama wata mace mai hijabi ta yi kaza. Shin hijabin alamar wace ce? Alamar mutane ne na gari. Ai inda ba a sa shi ba da ba za a ɓoye a yi ɓannar ba. Dan mutum ya aje gemi ashe dan 419 ne, ba wai shi ke nuna gemin Allah na Allah ba, shi gemin shi na 419 ne, kuma akwai geme na Allah. Muna ganewa? Shi yasa wai wasu sun cewa ai an kama wani ai kaza, ba nan take ba, zuciyar daban. Ai inda sun fito da waccan alamar da ko da ba za su samu ba. Da haka ya kamata mu fahimci wannan da kyau. La tamdahanna ra'an hatta tujarribahu wa la tadhummannahu min ghairi tajribi. Kai dai alladhina amanu wa kanu yattaquna, sun kasance suna tsoro. Ana an shafe maf'ulun bihi, in ka ga dama ka kaddara shi wa kanu yattaquna Allah, ko wa kanu yattaquna an-nar, ko wa kanu yattaquna al-ma'asi, duk dai wanda ya ji tsoron Allah shike jin tsoron saba ma Allah, shike jin tsoron wuta. Wato nan wato abin nan dukkan su suna tare da juna bi dilalatul istilzam. In ka ga dama ka kaddara wannan, in ka ga dama ka kaddara wannan, amma dai duk dai ma'anar tayi, sai dai ka kaddara suna jin tsoron Allah shi yafi dacewa, dan gara a ce kana jin tsoron Allah da a ce kana jin tsoron wutar jahannama. Mun gane wannan? Dama Allah ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, ko ba ka nan ba ne? واتقوا النار التي أعدت للكافرين. كما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته, سي الشاه مفعول به, إن كاغدا ما تقدره ما لمن نهو سنك لكي تذهب النفس كل مذهب. Mallan karanta aya ta ƙarshe duk da ke ba mu samun damar fassara ta sosai. Lahumul bushra. Amin.
لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
To har yanzu dai ana magana ne ga waɗanda suke ma'abuta masu imani, waliyan Allah. Bayan an ce allazina amanu wa kanu yattaqun, sai an ka ce lahumul bushra. Kadiba cikin Alqawaidul Hisan na Sheikh Nasir Sa'di a safha ta 133 ya kawo bayani ƙarƙashin wannan aya mai muhimmanci game da bushara, da kuma safha ta 133 da ta 43, ka duba nan zaka ga bayanai masu muhimmanci. To allahumul bushra, suna da bushara fil hayatid dunya, a duniya. Mai Jalalaini da ya kawo ta ya ce fussirat fi hadithin sahahahu, an gane ko, al-Hakim, an fassara da wani hadisi da zo cikin Sunan Mustadrak na Imam al-Hakim bir ru'ya salihah. Kenan suna da bushra, suna da bushara, wato ru'ya, mafalki nagari, yaraha ar-rajulu, wadda mutum zai gani. To nan da an ce ar-rajulu ba ana nufin mutum ɗaya zai gani ba, a'a, mumina ma mace tana iya gani. Na kalima ta ar-rajulu ba wai ana nufin maza kawai za su gani abin alkhairi ba. Aw tura lahu, koko wato a ganin mishi wannan mafalkin. Wa fil akhirah, kenan suna da bushara kuma a lahira, aljannatu was thawabu, suna da aljanna kuma da sakamako na aljanna. Shi yasa in ka diba cikin Fusulun fi Usul Tafsir a safha ta 98 na ustadu Dr. Musa'id Tayyar, a cikin babul ijma'i fi tafsir, ya ce duk malaman tafsiri sun yi ijma'i fil akhirah ana nufin aljanna za a ba su. Kenan cikin ilmu tafsiri akwai ijma'i. Kadiba cikin Fusulun fi Usul Tafsir, kadiba cikin At-Tahrir fi Usul Tafsir na ustadu Dr. Musa'id Tayyar, kaga bayanan da ya kawo ƙarƙashin wannan. To la tabdila li kalimatillah, babu wanda ya isa ya canza kalmomin Allah ko.
La khulfa limawa'idihi, ya ce babu sabawa ga alƙawalin Allah. Zalika, wancanenku, inji malaman zaure, almazkuru, abin da anka ambata, huwa alfawzul azim, shine alfawzu, rabo wanda yake al'azimu, mai girma. Alfawzu masdar ne, faza yafuzu fawzan. Al'azimu ismul fa'il ne na sifal mushabbiha min azuma ya'zumu fa huwa azimun, mithlu karuma yakrumu fa huwa karimun. Alfawzul azim shine rabo mai girma, ka samu aljanna wadda daga gare ta babu wani abu wanda za ka nima. Babban asara shine rasa aljanna, babban rabo shine mi? Samun aljanna. Shi yasa Allah kira shi alfawzul azim. Ya an ce ma huwa alfawzul azim, sai ka ce shine a samu aljanna. Da an samu aljanna, duk abin da ke cikin ta shikenan, an riga an kare. Wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Ko ba ka nan ba ne? To dan haka dai abubuwan da suke nuna babban rabo suna da yawa a cikin Alqur'ani. Lokaci yayi halin sa, wannan aya ba mu samu karkare bayanin kanta ba, sai gobe idan Allah subhanahu wataala ya kaddara mana cikin masu rayuwa za mu zo mu ɗauka akan ta. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda mun kai kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.